أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan mako ma wadda yake yau a ranar Alhamis, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wanda in mai sauraro bai manta ba, yau kuma ya daidai da 29 ga watan Muharram, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1447, ya yi daidai da 24 ga watan 7, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi, wadda yau za mu tashi kan darasinmu na 30 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan yadda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da shi. Kuma muna nan a cikin Kitabut Tahara. Yau za mu tashi ci gaba da babin da yake magana akan mazi da gairi wa gairihi, abin da ya shafi tsarki kenan. Muke ci gaba da yin abin da muke maganganu a cikin wannan hadisin. A madanin littafin ka. Na'am, yau za mu tashi kan hadisin Ummu Qais binti Mihsan, wadda hadisai ne guda biyu da suke haɗe a waje ɗaya da sauransu. Malai cewa an Ummu Qais radiyallahu anha binti Mihsan radiyallahu anha annaha atat bi ibnin laha saghirun lan ya'kul at-ta'ama ila Rasulillah sallama, فأجلسه رسول سلم في هجره، فبال على ثوبه، فدعا بماء فنحده ولن يغسله. وفي الحديث عائشة رضي الله كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بسبي فيدعو له، فأتى بسبي، وفي رواية يحكنه. وأما مسلم وللمسلم وينكح. Wannan hadisi Imam al-Bukhari Muslim sun rawaito hadisi daga Ummu Qais binti Mihsan, yaddan Allah su tabbata gare ta, take cewa takan zo da ta zo da yaro dan ƙarami ɗanta wanda bai ci abinci ba, sai manzon Allah ya su tabbata gare shi ya zannar da shi a wajen zamansa. Da ya zannar da shi akan abin zaman shi, sai yaron yayi fitsari. Da yaron yayi fitsari, manzon Allah bai wankewa yayi ba, sai sa aka kawo masa ruwa ya yayyafa a wajen ba tare da me ya wanke ba. Haka ya zo hadisin Nana Aisha, duk hadisin ɗaya ne, da Nana Aisha take cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi akan zo masa da yaro, sai ya yi masa addu'a, ya tauna dibino ya sa masa kuma a baki, kuma ya masa addu'a. In an haifi sabon yaro akan kawo, manzon Allah burka su tabbata gare shi yakan yi wannan ma masu. Muslim kuma ya ce eh, har yakan tauna dibino manzo Allah ya sa masa a baki. To wannan hadisin shine ya zo a cikin wannan babi da za mu yi bayani akan abin da yake da alaka da shi. To me munasabar sa abin da yake da alaka da mazi da kuma wa gairihi? To gairihi din zai shiga ciki, saboda me? Ana magana ne akan abubuwan da yake bata alola. Duk abin da yake bata alola wanda zai sa alola shi ake magana akai. Shi yasa ya kawo shi a cikin wannan babin, ya kawo shi a cikin abubuwan da yake da alaka da shi da sauransu. Ko kana ga za a rufe kofan? Ko kuna ga za a rufe kofan? In muka rufe ƙofar mintuna kaɗan in suka watsa he mu sai ya sake buɗe. Eh, shine in an ɗan rufe ƙofa da wundan mintuna kaɗan za su kwatse, in sun taru a waje kawai shi kenan, lokaci kaɗan za su tafi, shi mu yin buɗe. To wannan hadisin na Nana Aisha, yaddan Allah su tabbata a gare ta, na Ummu Qais binti Mihsan, wadda yar uwa ce daga Ukasha bin Mihsan, cikin mutane 70,000 ɗin nan da aka musu alkawari da gidan aljanna babu hisabi babu azaba, yana cikin su shi ya ka rufe windo. To yana cikin su, wadda wannan yar uwarsa ce ta zo wajen manzon Allah buka su tabbata a gare shi da yaronta, wadda manzon Allah buka su tabbata a gare shi yakan aje yaron yara a wajensa. Wa huwa ishtamalat ala hukumin bawlil sabi, ya tattara ga mai hukunce hukuncen yin fitsarin yaro, alladhi lan ya'kul ta'ama, wanda bai ci abinci ba.
Wala shakka anna al-insana yakfiru ila ma'rifati al-hukm ash-shari'ati fi abwal as-sabi, wa hiya mas'alatun kama yaqulu al-ulama tammat bihi al-walwa bimina bina annahu yuksiru su'al an-nas anha likasrati bawlihim bihim. Saboda me? Wannan tambaya ne da dole ana da buƙatuwa a sani, tambaya ne da kowanne mu ba wanda me bai da alaka da wannan abubuwa da yake ciki, ta yaɗu ko ina da ko ina. Saboda yaro minti kaɗan za ga yaro ya yi fitsari, motsi kaɗan yaro zai yi fitsari, barantana ma 'yan ƙananan yara. To wannan na daga cikin abubuwan da me ana yawan tambaya a kansa. To wannan yawan tambayan ya sa manzon Allah lukas tabbata a gare shi yayi wannan magana, ya faɗa akan abin da ya shafi in an yi zo an yi aikin a gabansa, kuma ya tabbatar da cewa me ba wankewa ake yi ba, abin da ake yi yayyafa ruwa ake yi da sauransu. Wannan hadisin atat nabi sallam bi sabilillah ilan yat'am kana sahabatu ridwanullahi alaihi yatuna bi sibyanihim as-sagir ila rasul sallam liyad'a lahu wa yubarika alaihim. Sun kasance suna zuwa da yara ƙanana wajen manzon Allah dan ya musu addu'a, kuma me dan su nemi albarka na manzon Allah buka su tabbata gare shi. Saboda me? Dama ai shi mai albarkan ne, kuma dole za su zo su nemi albarka dan a musu addu'a ma yaransu. Kama sabata bi zalika sunan sahiha an arna rasul sallama, kamar yadda ya tabbata daga sunnoni na manzon Allah ingantattu daga manzon Allah buka su tabbata a gare shi. Wa kana salawatullahi wa salamu alaihim min ƙarami fadlihi wa ashratihi wa hubbi li ashabihi wa husnil aisharata lahum. Kuma manzon Allah saboda soyayya da yake tsakaninsu da sahabbai da kuma son da yake yi ma yara masahabbansu da kyakkyawan ɗabi'a, suna zuwa masa da yara. Annahu la yuwalla bi babil khairi wala babir rahma, baya cewa ya tare musu wannan ƙofa na neman alherin ko kuma ƙofar rahama da za su nema wajen shi, duka baya damuwa da wannan, yakan buɗe musu kofan su zo su haɗu da shi. An yaftaha lahu alaihi salatu wassalam hatta shammalat rahmatuhu bi abi ummi sigaru min abna'ihi, hatta rahamar sa manzo Allah ne, hatta yara ƙanana sun shafi wannan abubuwan da suka samu a ciki. Fa kana yu'ta bi sabiyyin fala yatakabbaru wala yastakasifu salawatullahi wasallama. Manzo Allah baya ganin shi wani babba ne, shi wani abu ne mai matsayi sosai, dan in an zo da yaro ya ki ɗaukan yaro, a ya ki karɓan yaro, barantana a ce ba zai masa addu'a ba ko wani abu. A'a, shi ba irin mutane ne wanda suke kin yara da sauransu ba. Manzo Allah baya daga cikin irin wannan abubuwa da yake ciki da sauransu. Ka annahu falidhalika kabida salawatullahi wasallama alaihi, wa hadha yadullu ala ma yanbaghi an yakuna alaihi almuslimuna. Wannan yana daga cikin me abin da ya kamata a ce musulmai sun zama haka, cewa me su zama suna da soyayya tsakaninsu, kuma suna mutunta junansu, suna tausaya ma wanda yake me da alaka da su. Fala yazalu al-abdu yarhamu min Allah azza wa jalla hatta yasbiru mawatin al-kaffu lil muslimi sigaruhum kibaruhum. Mutum ba zai gushe ba, bawa yana ci yana tausaya ma wanda yake yara da sauransu, har Allah ya masa rahama, shi ma ba zai gushe ba yana mai tausayi wa ma yara da manya da sauransu da komi. Wa yatamanna alkhairu lahu, kuma ya dinga kwaɗayin musu alheri ma wanda suke mai abubuwan da suke yi da sauransu. Wa yastadillu ilaihi ma fihi naf'un dinihim wa dunyahum, kuma ya dinga abun da yake zai amfanar da mutane mai na addinin su da kuma duniyar su. Wa akruhu ta'assiyan bi rasul sallama, kuma ya dinga mai yana yin koyi da manzon Allah abin da yake ciki salawatullahi wa salamuhu alaihi. Lan ya'kul at-ta'ama ay fasabiyu wa-thabiyu saghirun fil awwal amrihi yurda summa yat'amu ba'da zalika. Asali da ma yaro yana shan nono ne kadai da dan ruwa da sha, sai daga baya a zo lokacin da zai fara cin abinci da abin da ke da alaka da abinci da sauransu. To inda yaro bai fara cin abinci ba, to dan yayi fitsari ba za a ce sai an wanke ba, da yayyafa ruwa ne. To amma da bambancin da za mu ji maganganu da malamai za su yi akan me mace da namiji, da bambanci da abin da yake ciki. An yakuna akala ta'ami ma'a labani wa hadha lan yuftar ba'du. Kaga me wanda yake cin abinci kuma da nono, yana cin abinci yana shan nono, to wannan kuma me ba za a sa shi cikin wannan abun da yake ciki ba. Malai ce suratu thaniya, na biyu, an yakuna akala ta'ami mustaghinan bihi ala laban, wa hadha alladhi fihi fitra. Wal muradu bil hadith annahu lan yat'amu at-ta'amu bima'ana annahu lan yafṭir ba'du. Kaga me wasu ke cewa eh asali bai cin ba wai yana cin abinci ba da nono, a akwai wanda in ya ci abinci zai iya haƙura ma da shan nono kwata-kwata. Akwai lokacin da yaro in ya kai wannan matsayin zai iya mai haƙura na yini guda misali, zai iya haƙuran wannan ba komai ba ne. To amma wannan baya daga cikin wanda bai fara wannan ba kwata-kwata. A bi sabil lahu lan yat'am Ai bai taba cin abinci. Fa ajalasa sun fi hujri. Wal hujr muradu bi hadrul insani wa yashtamilu dhalika al kaffu alladhi yajlisu insanu fihi as-saghir wa nahwiha wa nahwihi. Kuma an ce al-hijr, wajen dai da mutum yake zama, a dan abin da yake shimfiɗawa ne, a wani abin da yake da alaka da shi ne, dukan yakan iya faruwa mutum ya yi irin wannan. Manzala ana yakan zo akan zannar da shi abin da yake ciki. Saboda me? An ce wa minha, an ce ma wani abin ne malaman lugha suke cewa me min hajara shay'an idza mannahu, wanda ya guji abu lokacin da me yake ganin bare bai da damuwa da shi da sauransu. Me abin da yake wasu miyal fami Allahu al-aqlu Hijr wa hajara Allah, qala Allahu azza wa jalla hal fi dhalika qasam alladhi Hijr. Kaga me Allah ya sa hankali ma an ce masa me al-hijr, an kira shi da wannan abubuwan da yake ciki. Allah ya faɗa ai lidha aqalahu yahjiru wa yamna'uhu amman la yaliqu. Kaga me mai hankali zai guji abin da yake mai sabon Allah, zai dinga mai yin abin da yake da'a wa Allah. So an ce masa hijir ne saboda me yakan dan shimfiɗa shi ya koma gefe ya zanna ya shimfiɗa shi ne kadai ya zanna a kansa. To duk wannan na daga cikin abubuwan da ake faɗa. Allah ya ce inna fi zalika laayatin liulin nuha. Kaga me annuha ana mai fal maqsudu anna al-hijr qawlu radiyallahu anhu wa arda fa jalasahu fi hujri, wa hadha isharatu ila at-taqarrub nabi sallama lahu. Man zalla yaron ne yana kusa da shi ne, ba wai yana nesa da shi ba, yana zanne akan abin shimfiɗa ɗaya da suke zanne a tare suke. Ay annahu lahu ijlasahu as-sabi fi hujri wa taqabahu wa idkhal as-surur alayhi, dan ya tausaya ma yaron ya dinga mai masa wasa da sauransu. Kama sabata fil hadisi anna nabi sallama annahu qabbala waladahu fadakala alayhi aitam ayatamu min Husain al-Fadhari faqala man zala buka tabbata gare shi, Hassan da Husaini sun zo wajen shi sai sun bacci ɗaya a cikin su. Da manzo Allah ya masa ya dan sumbace shi, akwai wanda yake wajen Aymanat bin Hasin al-Fadhari ya zo faqala, yace manzo Allah kana har kuna haka ma yara? Yace eh. Yace inni ishratan min al-waladi ma qabbaltu wahidun minhu. Manzo Allah yace manzo Allah kai manzo Allah ina da yara irin wannan kanana guda 10 a gidana, yace amma ban taba sumbattan ko ɗaya ba. Manzo Allah ya ga manzo Allah kan manzo Allah ya ce faqala nabi sallallahu amma amlaka, shin kuma mallakarka ne kuma, aw naza Allahu rahmatan min qalbika, ko kuma Allah ya cire rahama a cikin zuciyarka ne. Hatta dan ɗaukan yaro da za a yi a masa wasa da sauransu shi ma tausayawa ne. Ai ana masa ne dan me? Dan a tausaya mishi, ana masa wasa. To wannan ma manzo Allah ya ce shin ko dai an cire rahama ne a zuciyarka? Fallatafu ala sabi rahmatun min Allah azza wa jalla, tausaya ma yara rahama ce daga wajen Ubangiji. Askanahu fi qulubi ibadihi, Allah ya sa shi ya za shi zama ne a cikin zukatan bayi. Shi yasa yanzu in kana da yara ko nawa ne sai kaga baka jin tausayin wanda suke masu girman sama da yara kanana, saboda su kana ganin yanzu suna da buƙatuwan ba su san komi ba a rayuwa, suna da buƙatuwan me a tausaya musu, a musu abubuwan da ake ganin dan me da su buƙatu da shi na rayuwa da sauransu da yau da gobe. Saboda haka ko da wani abu ne da a siyo a gida za a iya ba ma yaran ƙanana, amma shi babban ya ki bashi, saboda ai shi yana ganin yana da me, yana da ya girma da me, ba dole sai an bashi ba, shi ma da yake da ƙaramin sa an mishi. To haka irin wannan yana ga cikin abubuwan da ke tausayawa ne, Allah ya riga ya sa a cikin zukatan wanda suke mai mutane. Walidhalika lamma ata al-kabaru bi maut Ibrahim, lokacin da aka zo aka ce manzo Allah aini ɗansa Ibrahim an aifa masa da Ibrahim amma ya rasu, dammat alaihi ainihu rasul sallama faqila la ma hadha ya rasul qala rahmatun askana Allah fi qulubi ibadi. Sai ga manzo Allah na hawaye, da haka manzon Allah na hawaye ka sa manzo Allah kuma ka hana kuka kuma ka zo kana kuka yanzu wani dan ɗanka ya mutu. Sai manzo Allah ya ce wannan ai rahama ce wadda Allah yake sawa a zukatan bayi. Manzo Allah ya faɗa masa wannan maganar. Fal insanu alladhi yatifu ala sabiyyin wa ala sagir fa fi qalbihi rahmatan, wanda yake tausaya ma yaro yake tausaya ma yara to lalle zuciyarsa akwai rahama. Wallazi yakunu faddan alaihi galidan, wanda kuma yake mai zafi akan yara da tsanani fi mu'amalati cikin mu'amala lahu fa inna Allaha qad nadha'a ala rahmatan min qalbi, Allah ya cire rahama ne a cikin zuciyar shi. Akwai da zaka shi ba ruwansa da yara, saboda haka in ya fita daga gida ma in ya dawo zai iya ƙwallo da yaro ma ba ruwansa, ba abin da ya dame shi, kowane yaro bai isa ya zo wajensa ba, shi mai zafi ne yana da fada. A wannan ba musulunci ba haka ba ne.
Amma duk abin da za a yi kuma akwai abin da in yaro ya yi dole a gwada masa kuskure ya yi. In ya yi laifin da ya saba bai dace ba, to dole a gwada masa kuskure ne wannan abin, kar ya sake yin sa, a gwada masa ɓacin rai da abubuwan da yake ciki da sauransu. Walidhalika as-sabyan hum ab'adu an-nas min az-zambi, saboda yara ai su sun fi nisa da zunubai ga mutane. Hatta warada fil asari anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu, har ya zo cikin labarai Umar dan Khattab yake cewa mi kana yaqulu lahu, yana cewa istaghfiru li Umar fa innakum lan taznibu. Umar yakan tara yara ce musu ku roka ku yi istighfari wa Umar, ku nemi tuba wa Umar, saboda kuɗin nan ba ku yi zunubi ba har yanzu. Yara hey tara su, Umar ya ce ku nemi gafara wa Umar, ku yi istighfari wa Umar, ku masa addu'a, saboda me kuɗin nan ba ku fara zunubi ba har yanzu. Umar dan Khattab yakan yi wannan. To amma ba mu san me ingancin abin da malai ya faɗa ba. Walidhalika nassa ulama rahmatullahi alai, malamai sun yi nasi cewa me fa innal istisqa'u ala annahu yushiru ila ikraj as-sibyan, hatta in za a je roƙon ruwa ana so a fita da yara, li'annahu zuriyatun du'afa wallahu yarhamu min ibadihi du'afa, saboda su ɗin nan masu rauni ne, kuma Allah yana rahama ne wa me ma wanda suke masu rauni. Kama qala, kamar da manzo innama tunsiruna bi du'afaikum, manzo Allah ce ana taimakon ku ne me saboda masu raunin cikin ku. Fallatufu ala sibyan wa akramihim wa ihsani ilaihim khalis karama wa fi dhalika ta'assiyan bi rasul sallama. Lallai tausaya ma yara da girmama su da tausaya musu da abubuwan da yayi musu abin da ya dace ya daga cikin me karamci ne da mutum ya kamata yayi wa bayi, yayi ma yaran, kuma zai amfana da shi, kuma zai yi me yana koyi ne da manzon Allah allazi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, wanda Allah ya aiko shi rahama ce ga bayi. Qalat radiyallahu anha fa bala fi hujrihi, manzon Allah ya fitsari, ai yaron ya fitsari a wajen manzon Allah, ai bala huwa fi hujrin nabi sallama. Qalat radiyallahu anha, take cewa fa da abi ma'in, manzon Allah ya sa aka musu ruwa, fa nahada bihi walan yaghsilhu, yayyafa ruwan bai wanke ba. Fa bi abi wa ummi alaihi salatu wassalam lamma bala sabi fi hujri, lokacin da yaron ya fitsari ala marra wa massaha min an-nas. Kaga me bai bigi yaron ba, bai masa tsawa ba, bai faɗi wani magana ba. Bada tana gida yaro yana ma fitsari, a karɓi danki, karɓi danki, sauri a aji yaro. Wannan duka baya daga ciki. So yaro dama ɗabi'arsa ce, tunda bai san me abin da yake na daidai ba, bai san abin da yake na kuskure ba ko wani abu. To zai irin wannan manzala ya yayyafa ruwa. Minan nasi ma tadhkuruna wala tasqutuna wala kana fahishan. Manzala bai kasance mai mummunan abu ba, kuma manzala bai kasance mai yin alfasha ba, wala mutafakishan, kuma ba mai jin alfasha ba ne shi. Wa innama raf'u sabi ala hujrihi salawatullahi wasallam. Kawai manzala ya ce a daga yaro ne, aka ɗauki yaron aka tafi da shi. Wa da abi ma in ya saka ruwa, wa atba'ahu fi hadha ad-dayn ala annahu yanbaghi ala al-abna wal ummahat. Sannan me ya biye ya faruwa, to malai ce lalle wajibi ne, ya kamata ne da 'ya'ya da iyaye da iyaye maza da mata, an takuna fihi rahmatan bisabi, su zama masu tausaya ma yara. Wa bil atfali fa ayyana hanu al-yawm, malai ce kuma mu tausaya ma yara, to aina muke yau? Idza bala as-sabiyu fi hujri ummihi, in yayi fitsari a wajen zaman mahaifiyarsa, aw bala fi hujri abihi, ko kuma wajen mahaifinsa, rubbama la'anahu wa rubbama sabbahu, kai wani ma zai la'anci yaron, wani ma zai zage shi, wala rubbama da alaihi fawqa bi abi fi samawat, kai wani ma zai daga shi aje shi ne ya faɗi wasu maganganun da ya wuce inda yake tunani, maftuhan, kuma in ya faɗa addu'an bai sani ba, hala a lokacin an buɗe ƙofofin sama, fastujiba, sai a amsa da awatahu, sai me a ansa addu'ansa, shikenan me yaron ya lalace, sai a samu ƙalubale. Shi sama zala ce la tad'u ala auladikum la tuwafiquna baban fis sama'i maftuhun fayustajabu lakum. Kaga me, kar ku yi addu'a munana ma 'ya'yanku, kar ku zo kuna yin addu'an a lokacin ku ci karo da an buɗe ƙofofin sama kuma a ansa, shikenan sai yaron ya lalace. Duk abin da zaka ce wallahi ba zai yi ba na alheri, duk abin da kake so yayi ba zai yi ba, sai zama fitina wa mutane. Kai kanka inda za a kawo ma labarin ya mutu sai ka ji daɗi a ranka, saboda fitinan da zai dame ka. Yanzu akwai wanda in an ce masa ga ɗansa ya an kashe ɗansa ma zai ji daɗi ne a ran shi, zai ji kwanciyar hankali, saboda yaron ya gallabe shi, kullum an kawo ƙaran, an kawo ƙaran har ya gaji. Duk abin da zake masa yau da gobe har ya riga ya gaji kawai, bayan da iya ya kai mako ya kai ƙoƙoran da shi yana ganin inda za a zo masa da labarin ma yaron baya ma duniya, ko kuma an kama shi an ajiye shi a prison, sai jin daɗi, kwanciyar hankali na lokaci.
Sai lokacin da aka sake sake shi kuma ya ji wani iri. Akwai su suna nan. Wani za a ga ma tsaban abin da ya kai kawo na yaron da yake yau da gobe zai kai ma uban ma hawan jini ya kama shi. Wani ma kawai zai iya faɗuwa ya mutu saboda yau da gobe yaron da suke abubuwan da suke. Shi yasa duk abin da ya kamata mutum ya dinga addu'a ma 'ya'yan shi, ya zama yana addu'a ma 'ya'yan shi, saboda dan me? Dan al'umma su zama sun amfani da shi a nan duniya da kuma lahira. Malai ce fa hadha fa aynu hadha al-haqqul karim, hadha rahmatun azim, wannan rahama ce mai girma min rasul sallama, daga manzon Allah al'umma, haisu lan yasqut wa lan yataradda, wa hadha huwa sha'an al-haya wal karama. Wannan shine sha'anin girmamawa da kuma jin kunya da manzala ke kulawa da sauransu, wal fadla da kuma masu falala, wa ahlul khairi da masu alheri, annahum da'iman tustasma'una sudurahum wa la yatadhalladuna, kuma mai don lokaci da lokaci suna mai zuciya ƙirjin su a yalwace ki, ba sa ɗaukan abu da kunci, barantana su jefa cikin wani abu, wala yaskatuna, ba sa yin fishi lokaci da, wala yuqabiluna jahal min aw min la dhanba lahu bitaqarrub wat tawadi. Kaga me, ba sa yin jahilci wa mutane, kuma ba sa taba wanda yake mai bai da zunubi akan abin da yake ciki. Wani zalika tarfa'u alaihi salatu wassalam ala hali sufaha wal juhala. Saboda kaga me, da yawa za ga jahilai da wawaye sukan zo su faɗi maganganu suka gana ma manzo Allah. Wa innama rafa'a as-sabiyyu falan yatfa ummuhu wa lan yaksir katir ahli salawatu wa salama. Kaga me, manzo Allah bai ba su eh dai ɗauki yaron ya bayar, bai ce saboda me yasa kun san zai fitsari ko kawo shi ba, me yasa ba za ku sa masa kaza ba, me yasa ba za ku kula da kaza ba. A'a, manzo Allah bai faɗi wannan ba, saboda shi yaron ya san abin da ya dace ne, bai sani ba. To saboda haka yayi yaron ai a kuskure yayi wannan abu. Ita ma ma'aifiyar da gangan ba za ta kawo yaro ta ajiye shi dan ya fitsari a wajen manzo Allah ba. To wannan na gwada cewa rahama ce da manzon Allah Allah ya aiko shi da shi. Wa innama da abi ma'in fa atba'ahu iyahu, ya sa an kawo ruwa ne yayyafa. Wa fi hadha dalilun ala anna al-insanu idha ra'a qata aw ra'a amrun aqtara fihi al-ghayru, in kana al-ghayru ma'zurun fi hadha al-qata fa innahu la yanbaghi lahu an yuqima diyatu wa yuqaddimuhu wa yadribu wa yadiquhu wa yatazamma'una. Saboda haka malamai suke cewa dole ne in mutum ya kula, in wani ya kuskure, wannan kuskuren ba da gangan yayi ba, to bai kamata a ce za a masa kace-kace ba, za a masa wani abu ba. A'a, dole ne a masa uzuri, a masa uzuri, a ga kuma me ya dace akan abin da yayi, kar a ce za a wuce masa gona da iri akan abin da yake ciki. Saboda mai manzala ma abda annabi sallallahu alaihi hatta fi wajhihi ma taghayyara wajhahu, kai hatta fiskar manzala bai canja ba, ba a ga ya gwada fishi ba, barantana a ga ma fiskan sa ya canja. Wala tadhammahu, kuma bai faɗi mummunan ganin kansa ba. Wala tasqutuhu, kuma bai faɗi abin da ya ga dama akan ma'aifiyar ba. Fa hadha yadullu ala annahu yanbaghi lil insani idza ra'a khata al ghayru kana ghayru ma'zur, dole ne kula da in ya ga wannan me ya masa uzuri abin da yake ciki. Malaci dallat ala anna shay'u dahir yanjisu bir ratbi, wa hadha al mas'alatu suratan. Lalle na gwada cewa me a yanzu wannan najasar da ya faru, kaga me, in an zo an jika an sa wani ruwa shikenan najasar ta tafi. Me ke gwadawa? Ashe akwai najasar da in wani ruwan da ake da shi ya fi shi yawa, shikenan magana ya kare. Ruwa ne ya kai drum guda, sai fitsari dan kaɗan ya shiga ciki, sai a ce wannan ruwan ya lalace, ba za a yi sallah da shi da sauransu, kuma babu wani ruwa banda wannan, kaga ba zai yi ba. Saboda wannan fitsarin in an shinshi na ruwan ba za a ji warinsa ba, kuma ba za a ji ɗanɗanon ruwan ya canja ba. Amma muddin inda komin kankancinsa da ya fada ciki sai aka ji ƙanshin ruwan ya canja, ya koma na warin fitsari, to ba za a aiki da shi ba, saboda wannan launin san da ya canja shi ne. Amma ba haka ba za a ce ba za a amfani da shi ba. Fa innal asli fihi an yu'ta bihi mashtara fi lifa'ihi mahfuzun wal bawl waqa'a fi siyabihi thumma satarahu ila siyabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga me ya fitsarin, kaga mai ruwan sai zama ya fara bata jikin yaron tukunna kamun in ma zai taba tufar manzon Allah, daga baya tukunne taba tufar manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi da sauransu. To kaga wannan na daga cikin abubuwan da me wannan hadisin ya tattara abubuwan da yake ciki na kulawa da me shi fitsarin yaro. Ana ganin cewa in dai muddin ba wai ya fara cin abinci ba, to ba za a ce za a cire, za a wanke ba, sai dai ya yi amfani da shi da sauransu, abin da yake a yayyafa ruwa, abin da yake ciki da sauransu da kofi. Na'am, sai hadisin, tunda mun karanta abubuwa da ke da alaka da wannan sosai a baya, sai mu je hadisin mu na gaba.
قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس، فنهاه النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بزبي من ماء فأهرقه عليه. Haka hadisin yake ko? Yana da bambanci a cikin littafin, ba mu littafin magana.
Karanto na littafin to.
Saboda abin da ke faruwa ku gane, wannan shi an yi aiki an tattara shi, yasa yana daga cikin bambanci bambancin da ke cikin littafin. Shine daga an Anas bin Malik anna a'rabiyan bala fil masjid faqama ilayhi faqala Rasul sallam la tadruhu وللمسلم في رواية ثم أن الرسول صلى الله عليه وسلم دعاه فقال له: إن هذه المسجد لا تصله لشيء من هذه البول ولا قضاء، إنما هي لذكر الله عز وجل والصلوات والصلاة وقراءة القرآن، أو كما قال رسول الله. ولهما ثم دعا بدول من ماء فصب عليه. وشيني با Wannan hadisi daga Anas dan Malik, dan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa wani ba kauye ya zo. Wannan ba kauyen da ya zo kawai sai ya shiga masallacin manzo Allah. Da ya shiga masallaci kawai me sai ya samu dungun masallaci kawai sai ya tsuguna ya fara fitsari abinsa. Kawai ya fara fitsari abinsa a masallaci. Mutane suka hayayyako a kansa, sai manzo Allah ya ce, a ku bashi, ku bashi. Sai aka bashi. Manzo Allah ya ce a bashi, la tazuruhu, ku bashi uzuri, ku bashi. Wa ma Muslim ya rawaito cewa manzo Allah me da yahu, sai manzo Allah ya kira shi ya ce masa, inna hadhihi almasjid, ka sani wannan masallacin, la taslihu li shay'in min hadhihi albawl, ba ta inganta ayi wani abin da yake cikin fitsari da ake irin wannan da ake da sauransu, walal qadar, ko wani kazanta, innama hiya, sai dai kawai an gina masallaci ne me li dhikrillah, saboda ambaton Allah azza wa jalla maɗaukaki, Allah mabuwayi maɗaukaki, was salawatu, da salloli. Shin zikiri baya daga cikin sallah? Na ciki. Wa qira'atul qur'an, da karatun qur'ani, au kama qala rasul sallama, ko kuma kamar inda dai manzo Allah ka ce ya faɗa. Wannan au din in mutum ya faɗa yana ganin ko yana shakkan akwai wasu kalmomin da sun fi haka da sauransu, mai ya faɗi wannan magana ba matsala a ciki. Walahu ma summa da'a bi dawlin min ma, sai manzo Allah ya sa aka kawo guga na ruwa me fasabba alaihi, sai aka zo aka zuba a wajen, shikenan an wuce wajen. Kaga dai yana da alaka duka me da dai hadisin ita wancan yarinya, ita dai da hadisin yarinya yana da alaka da juna. Kun fahimta? Ita ma kaga ai fitsari akai ta yi sai aka yayyafa ruwa. So sannan wannan ma yana da alaka da hadisin da shi ya wuce na bayan da sauransu. Malam ce hadha alhadisu sharif alladhi ittafaqa ash-shaykhani ala ikrajihima. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito, ishtamala ala mas'alatin min masail at-tahara, ya tattara mas'aloli na tahara, wa hiya hukm al-bawl wa wujub at-tathhir, hukuncin yin fitsari a waje da kuma tsarkake wajen, alladhi asaba al-bawl, wadda wajen fitsari ya faru da wajen. Fanasaba an yatanna al-musannif rahimahullahu ta'ala al-masjid bi iradihi fi hadha al-mawdu, saboda haka ma ne kawo shi a wannan mawdu'i. Wa qad ishtamala ala qissatu hadha al-a'rabi dakala wa rasul sallama wa ashabu jalisuna. Wannan balaraben ƙauyen ya shigo masallaci da manzon Allah da larab da me da mutanensa suna zanne da almajiransa fil masjid suna zanne. Fa ma kana ma'ahu illa an tanaha, kawai daga shigansa bai kushe ba, kawai sai dan kawai koma gefe kadan. Tanaha ai me ya dan koma ila ta'ifatin min masjid, a gefe masallaci. Farafa'a sawbahu, sai daga tufansa, summa yabulu. Farafa'a sawbahu la yabula, sai kawai tsuguna ya fara fitsari. Falamma rafa'u sawbahu la yabula ibtada'uhu, sai sahabbai suka fara cewa ibtada'u sahabi firatu, fabtada'u suka fara cewa kai kai, fabtada'u rasul sallallahu alaihi hadha ibtida' al-murad bihi annahu ajaluhu wa anqata'u ilayhi, suka yi ƙoƙarin su hana shi kar ya fitsarin, lakin yamna'uhu, amma bai hana ba. Hadha al-zajru wa intiha wal ibtida' fihi dalilun ala mashru'iyyati al-inkar al-munkar. Suka ce to amma bai bari ba. Amma malamai sai suka ce to wannan dalili ne ke gwada cewa ya halatta inkarin munkari, inkarin munkari. Wa anna al-wajibu ala al-muslim idza ra'a qata min akhihi al-muslim an yubadira bi bayani wan nasiha. Wajibi ne in musulmi kaga wani ya fara kuskure karara, to asali ne farko ko ka fara masa nasiha da kuma mai masa bayani akan abin da yake ciki, ya gane wannan kuskure ne, kar ya ci gaba da yi da sauransu abin da yake ciki. Wahiyar asal shine asalin Abin da ake buƙata a ciki. Wannan sai kama asaba min haddada Allah wa maharamihi, wanda yake mai ya je fada sabon Allah. Wa hadha huwa al-asl shari'a, shine shari'a da take tabbata, alladhi dallat alayhi adillatu kitab was sunnah, wanda Qur'ani da hadisi ya tabbatar da haka. Wal ijma'u alayhi al-ummatu wa huwa amrun wadih, kuma ijma'i ne na al'amura al'umma, wannan shi al'amari ne a fili. Wa khayyarahu ummatu fil amr, kuma mai an ce wannan al'umma tana cikin masu alheri saboda me? Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wad dalilu ala khair wal akhdh ala yadi salafuna wal iqamatu ala ta'ati Allah. Kuma da me dalili cewa me a samu kaga mai magabata sun yi irin wannan abubuwan, kuma shine abin da al'umma ya kamata su tsaya akai da yin da'a wa Allah da sauransu. Wa muradi falamma ibtada as-sahabatu dalla ala mas'alatin yaqulu al-ulama, malaman usul fiqh ke cewa me ala mas'alatin min al-masail al-usul, cikin mas'aloli na usul fiqh, wa hiya anna al-mukallaf mutalibin bil amal bin nass ala aslin. Malamai suka ce asali wanda yake mukallafi na bawa wanda yake baligi, ana neman sa da ya aiki ne akan abin da yake kansa na wajibi da Qur'ani da hadisi da nassi, abin da zai amfani da shi tukunna ne. In babu wannan, hatta ya atiya ma yadullu ala taksis, sai an samu dalilin da ce to banda kaza banda kaza shine. Wa in kana mutlaqan tabaqa ala itlaqihi, in an ce mutlaq an ce kawai me haramun ne ai fitsari ba yi tsarki ba, wannan haka yake. Haramun ne ai sallah ne babu alola, to me ya zo taksisin sa? Sai ka ce to in babu ruwa fa, sai ce to ai taimama. A ga ruwan ga komi, sai ka ce to amma ba zai iya taba ruwan ba, sai ka ce to yi taimama. A babu ruwa babu komi, ba inda zaka samu ruwa ba inda zaka samu, sai ka ce to kai sallah haka. To kaga wannan me sai da ka samu dalilin da ya taksisin sa. Amma asali sallah ko me dole ne ayi alola tukunna a zo a abin da yake ciki. Tabaqa itlaka ta tasta'inu tuqayyidu shar'a, sai shari'a ta yi taqyidin sa. Wa wajhu dhalika anna as-sahabatu kanu qad fahimu, sahabbai sun yi fahimci cewa annahu la yajuzu li ahadin an yuhaddisa fil masjid, an yuhdisa fil masjid, bai halatta ba wani mutum yayi hadasi a masallaci. Wa anna al-asl al-am hafizahu al-masjid, shine asali ne a kula da masallaci. Wasiyatuhu li anna Allah ta'ala yaqulu, saboda Allah yana cewa me fi buyutin azina Allahu an turfa, duk wani me kazanta bai kamata a bar shi a masallaci ba, a dage shi a fitar da shi ne. Ai tusallu wa tujmal, ana me ana kyara ta ne, ana tsarkake ta, fatarfa'u hasanatun wa ma'ana fatusal amma la yaliqu bihi, duk wani abin da bai da alaka da masallaci to bai kamata a bar shi ba, sai a daga shi. Fa hadha al-aslu am, shine asali da yake ciki. Falamma ra'ahu ar-rajulu yukalifu hadha al-asl, da aka gan shi ya saba wannan asalin al'am, badaru mubasharatan bil jamli wa surati tata surati al-asl, sai suka yi ƙoƙarin su canja shi ya koma asalin da yake mai masallaci ba za a kazanta a cikin su. Fa ankaru alayhi, suka mai wa zajaruhu, suka masa inkari, suka masa abu, wantahahu, suka bi suka maganganu akan sa, wa badaru walai yantaziru min rasul sallam, bas jira ma manzo Allah ya ce wani abu, a kawai take suka fara magana akai. An ya kula lahu hadha kassun, manzo Allah ya ce a abin da ya ce innama tawjihu bil umum fi hukm an-nass ala zahiri, kawai sun yi hukunci da nassi a filin sa ne, ba zira su ce manzo Allah ya ce a ku daga shi ku hana shi, a a take kawai suka fara hana shi. Sai manzo Allah ya ce musu a walidhalika akada ulama, saboda haka malamai suke cewa min hadha ad-dalilu ala anna al-mujtahid, lalle mai ijtihadi idza wajada an-nassu aman, in ya samu nassi ami, amila bi umumihi, sai ya amfani da shi a dunkulansa, hatta ya tabayyana lahu hal huwa maksusun aw laysa bi maksus, sai an ce to wannan taksisi ne ko kuma ba taksisi ba ne. Wa qala ba'd ulama, wasu ma inna an-nass al-am, nassi wanda yake a bayyane duka, la ta'malu hatta yabhasu al-ijtihad bal hal lahu maksusun, bara a ce za a aiki da shi sai malamai masu ijtihadi sun duba su gani shin akwai taksisi ko babu, summa ba da zalika ya amalu bihi, ya aiki da shi. Wa hadha al-hadisi yaqumu al-madhhab al-awwal, shine abin da malamai na farko suke zuwa. Fabtada al-ashab an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi dalilun ala mas'alati thaniya, kuma dalili na mas'ala na biyu, mashru'iyyat al-qiyam bi haqqillahi, shari'a ta gwada cewa mai a tsaya akan haƙoƙin Ubangiji, min inkaril munkar wal amru bil ma'ruf, ayi inkarin mummunan abu, ayi umarni da kyakkyawa, shine abin da yake a shari'a. Shi yasa asali abin da ya kamata a yi, a hana yin sabo, A hana yin barna shine ba wai a jira sai wani ya yi barna a kama shi ba. Asali an yi me? Asali an kirkiri hukuma don su hana yin laifi ne. In ya kai ma dole an yi riga, dole ne zama da a yi laifin. To in an riga an yi samu wani ya yi a ɓoye, ba a san shi ba, a samu sun hana ba a lokacin da ya kamata a hana shi ba, ya yi laifin, to sai a kama shi. In an kama shi kuma fa, za a yi ƙoƙarin ya za a hana shi yin wannan laifin. Ba wai asali an kama shi kuma na laifin sai a bar shi kuma daga baya in yana da wani nasa daban da zai zo ya haɗa ya magana a kai, shikenan in ya magana sai a bar shi kuma ya je ci gaba da wannan mummuna abu. Kaga bai dace ba. Asali hukuma ya kamata ta duba cewa me asali an kirkire ta ne dama ta hana yin laifi, kuma za a samu wanda za su yi dole, shi yasa aka kirkire ta. To in an samu wani yayi kuma sai a masa hukuncin da ya dace. Amma in dama ba a yi laifin ba, asali in an ga ana ƙoƙarin yin laifin, to ƙoƙarin hanawa za a yi, hana laifin ya kamata a yi. In an hana laifin shikenan magana ya kare. Shi yasa ba za a bar abu sai lokacin da ya zama ya wuce gona da iri tukun a ce za a hana shi ba. Shi musulunci bai yarda da haka ba. Shi tsari na musulunci yanzu ne abun ya faru, yanzu yanzu ne za a yi ƙoƙarin a tare shi. In an bar shi yayi nisa kuma fa kaga za a samu matsala. Ya kuma bi faddal ma'a wujudil fadil, kaga me za a yi? Me mafi falala ne kamun me a zo a yi me wanda yake kasa da falala. Wajahu zalika anna nabi sallallahu alaihi wasallam afdalul ummati wa khairul umma. Kaga manzo Allah shine mafi ɗaukaka cikin al'umma da komi, amma was sahabatu jalisuna ma'ahu, kuma sahabbai suna tare, sai takunu la lakin yabtadiru hal bi abi umma sallallahu alaihi inma ibtada'uhu bi inkarin, walakin idha alima al-insanu anna al-afdalu kal-am wa nahwi annahu sayakunu wa innahu sayabadiru al-insanu bil inkari. Saboda me? Sun san cewa wannan mummunan abu ne za a yi. To asali kaga me ba su jira umarnin manzo Allah ba, sai suka fara me amfani da hanawan tukunna. Shine ne ƙoƙarin hanawan nan da suka yi shine abin da yake akwai. To amma lokacin da aka bari kuma ba a hana ba fa, sai aka me sai ya samu ƙalubale da sauransu. Walakin idza alima al-insanu anna al-afdalu kal-am, mafi falala kamar inda yake wa annahu sayabadu al-insanu bil inkari, zai fara inkari ne kawai ma'ahu wa ra'ayatul hurmatihi lahu. ولذلك قال بعض العلماء وسمى يجوز للإنسان أن يسكت لوجود من هو أفضل منه. Ya halatta dan adam ne yayi magana akan abin da yake in yana ganin akan me wani mafi falala. Wa man tabi'a wa man tabarra'a bihi zumma wa man tabarra'a zummatu, lakin raddu ba'd al ulama wa hadha ar-radd al asl latifan wa huwa kuma shine raddin da malamai suka yi. Fa kaunuka tatruku dhalika ala al ghairi yafutuhu alayka fadlan aziman. Walidhalika qalu, saboda suka ce ai in kaga abu baka hana ba a lokacin da baka hana ba, mafi girma wani in ka zo sai ka jira wani ne zai zo yi, to ka kai baka samu falalar ba kenan in kai ka jira umarnin wani. To amma asali ne kai ka yi amfani da kai yanzu yanzu ka hana, shine abin da ya fi sama da ka jira wani sai ya baka umarni a kai. Saboda haka in ka ce sai ka jira wani ya baka umarni ka yi, to sai zama matsala ce. Amma in kai yanzu kai, to kai za ka samu falalan da darajan da sauransu. To amma in ka jira ya umarni kuma za a yi samun matsala in abin ya zo ya yi yawa da sauransu da yake ciki. Malai ce lamma alima a'lamu waqtalafa fil walidi wa in kana sahih annahu la yata'akkaru walau liwalidin illa idza amara al walidu, li'annahu idza amara al walidu sara fardan alayhi. Kaga me asali yanzu kagan an zo ana magana in abu ne ilimi, to ba za ka ce damuwa sai ka jira iya sai ka jira me an baka umarnin ka je ka koyi karatu da yake da alaka na addini da rayuwa ba. Muddin iyayen ba su hana ba, to asali shine ne ka koyi karatun shine mafi a'ala. In ka koyi wannan karatun, to lokacin da suka zo suka ba da umarni kuma me kaga ya zama farilla kenan. Wa in tuqaddimu sifatul awwal li fadlihi wa nafilati, kaga me sai a fara me abin da yake na gaba kama zuwa yi. Fa qalu fa yata'akkaru fa shiddatu annahu inkaru al-mufaddal ma'a wujud al-fadil. Kaga me sun yi inkarin Mufaddal wanda yafi ne kamun me su jira mafi falala, abin da suka yi kenan. Ma wujud al-fadil ba'd al-ulama ta al-asl alladhi yaqulu innahu la yashra'u al-isaru bil qarabati fabtada'a ashab an-nabi sallama بالزجر, وهذا يدل على فضل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وأننا نقول فللم صحابة من الله وحبهم للخير, saboda soyayyan alheri suke gwada son yin alheri, wa karahiyatiha da kuma kin mummunan abu, wa anfa'uha wa adamu hubbihin lima fihi saqatullahi azza wa jalla. Kaga me ke gwadawa? Saboda su ba su son su ga ana saba wa Allah, haka su bari a'a.
Wa ghadabin aw fihi mada'ati muhadara aw mukhalafatan lishari'a, duk abin da suka ga ya saba ma shari'a za su yi ƙoƙarin su tare a lokacin. Wa fi dalilin ala anna alwajibu ala almuslim, lallai wajibi ne akan musulmi an yatabazzara kullu man yastati'u li hifdhihi buyutillahi wa sunnati wa wasiyati almasjid annabi sallallahu alaihi wa masjidillahi azza wa jalla. Saboda haka duk wani wanda yake ganin wani abin da yake mummuna ne a masallaci za a yi, to asali in yana da dama mai yayi ƙoƙarin ya tare, kar ya bari a yi, shine abin da yake buƙata. Ba wai ya bari sai an yi daga baya a zuwa ce za a yi magana ba a kai. Wa idza kana la yastati an yatahaffaza wa yaglibu ala dhanni annahu yanjisu bil masjid la yahduru, wa hina idhin ya'dhuru ala salati al jama'a li tartibihi hadha al mafsada. Kaga in yanzu kuma yanzu yana da wani misali, yana da wani ciwo da in ya zo masallaci zai cutar da wani kuma zai iya bata masallaci, to nan bai kamata ya zo masallaci ba. Saboda haka yanzu an share masallaci, an gyara, an yi komi, sai mutum shi bakanike ne da kayan makanikancinsa da bakin mai a jiki da komi, muddin in yayi sujjada kaga hannunsa zai taba ƙasa, da ruku'u kaga mai gwiwoyinsa duka za su taba kan kafet da sauransu. In dai muddin za su bata kafet din da komi, to bai halatta ya shiga masallaci ya sallah ba.
Allah malam, in ka musu magana faɗa su.
A to sai ka kore shi, manzo Allah ya hana ayi sallah, Allah ya ce kar ayi sallah da kaya mai datti, sai ka kore su, koransa za ka yi.
Nan ba suna mana.
Wannan dole a kore shi saboda me? Barnan da zai yi zai cutar da wani. Saboda na ɗaya in ya zo ya tsaya jikin wani suka yi sahu tare zai ɓata masa kayan shi.
Malam, shekaran jiya ma wani taba ya sha muka yi sallah da shi.
Na ɗaya.
Wallahi a ina ne sallah ne a azaran dako. Wallahi kusan amai ne a sujada. Warin taban kawai garin taban da ke.
To kaga to irin wannan sai ka fita a sahun. Irin wannan in ka ji haka tun farko an fara sallah, in ka ji sai ka fita a sahun ka koma gefe kawai, saboda kar a samu matsala. So in ko kana sahun gaba ne, kana daman ka fita ka koma gefe saboda wannan uzurin. So kaga irin wannan bai kamata ya shiga masallaci ya cutar da wani ba. So kaga inda datti wanda zai shiga masallaci zai bata da bakin mai, to bai kamata a bar shi ya shiga masallaci ba. Ko ya dage sai ya ce masa ba za ka yi sallah nan ba. In kana so kuma ka je ka canja kayanka, ka zo da kaya mai kyau. Saboda Allah ya ce me? Masallaci ana tsaftace shi ne. Allah ya ce ya bani adama kulu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ya ku ƴaƴan annabi Adam, ku in za ku je masallaci ku yi ado, ku yi ado, ku sa kaya mai kyau. Kuma Allah ya ce ai ado a zo da kaya mai kyau. Saboda me? Rashin yin adon mummunan abu ne. Ba za ka zo da abin da yake bai dace ba, ka zo da kaya mai datti, a'a. To kaga nan sun yi magana ne ana duba cewa duk wani abin da zai zo ya bata masallaci ba za ku bar shi ba. Wahina idin yu'zar an salatil jama'a, za a ce masa to uzuri ne kan sallan jama'a kar ya zo yi, saboda me? Mummunan abin da zai yi, fasadatu salatin nasi, saboda zai bata sallolin mutane. Fal maqsudu anna al wajib ala muslim an yatawattana li asbab fi hifdh al masjid wasiyatan, hadha min jihati al hasan, wa qad ashara an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila hadha al ma'na. Kaga me ke gwadawa? Masallacin in zai zo zai cutar, to aka ce kar ya zo, saboda me? Dan ya kiyaye kar ya bata sallan wasu, ya bata ma wasu sallolinsu da abin da yake ciki. Kuma manzo Allah ya yi nuni da haka fi ma sabata an sai annahu arada alaihi dhanban ummatuhu min an-nukhamati fil masjid. Manzo Allah ya ce an nuna masa zunuban bayi al'ummarsa wanda suke yin kaki a masallaci. Kayi kaki ka toba a masallaci ta gabar, mummunan abu ne. Amma ya halatta kayi kaki a masallaci ana sallah kuma ka tofar ko a tsumma ko ka ko me ko ka tofar a tsumma, ko kuma me, misali kana ta gefen hannun hagun ɗinka, a gefen hannun hagun ɗinka akwai windo kamar haka, wannan a ce wannan windon yana hannun hagun ɗinka ne kuma waje ne, ba matsalan komi, ba za ka cutar da wani ba. Ya halatta kana sallah ka yi kaki ka tofar, saboda ba za ka tofar ta dama ba, ba za ka tofar ta alƙibla ba, kuma ba za dai ka tofar ƙasan kafanka, ko kuma kana da wani tsumma ka tofar. A dan manzo Allah haka ya nuni da abin da ke ciki. To so kan nan ke gwadawa zunubi ne mummuna wanda yake yin kaki ya tofar a cikin masallaci, saboda manzo Allah ya magana akai. Fa addahu alayhi salatu wassalam khati'atan, manzo Allah ya nuna mummunan abu ne, wa ai wa athara wa dhanban, kuma ya gwada zunubi ne. Wa zalika lannahu yu'zi nasa, saboda zai cutar da mutane. Wa yu'zi nasa idza ra'ahu, dan sun gani mutane su cutarwa. Wa yu'zihi an-nasu bis-sujudi alayhi, kuma an yi sujada za a ji warin sa.
Fa hadha kulluhum adahum lin-nas, wa laqad nahaa Nabi sallallahu alaihi wasallam min adha al-muslimin li akihi al-muslim. Manzo Allah ya hana ka cutar da dan uwanka musulmi, hatta turare, in ka sa turare mai ƙarfi wanda in ka zo masallaci zai iya jawo mu wani mura, to bai kamata ka zo ka sa shi ba in ka zo masallaci. Aka ce in ka ci tafarnuwa kar ka zo masallaci, in ka ci albasa kar ka zo masallaci, duk wani abin da in ka ci zai wari to aka ce kar ka zo masallaci da shi, saboda za ka cutar da wani. Wa kazalika aidan tasilu kama tasilu ala najasati, da najasar da yake ciki da sauransu. Wa hay'atu wal aswa wal am, wa lidhalika qala al ulama yakrahuna an yadad al insanu ar-rajulu fil masjid bi sautin a'la. Saboda haka ake ganin malamai suke ganin karhancin ka kira wani da suna, ka kira shi da ƙarfi a cikin masallaci, cewa ne a ba su, saboda kar ka cutar da wani a masallacin. Wa innama ya tabadaru ma wa yatalattafu, dan ya kira shi a hankali ya masa magana a ciki. Amkanahu an yudrika duna an yunadihi li anna al-masjid fihi man yusalli, saboda masallaci akwai wanda zaka samu na sallah a lokacin. Wa fihi man huwa tilawatan li kitabillah, wani kuma karatu yake yi. Fa idza salaha fil masjid, in masallaci zama haka, fa inna dhalika manzlumatin tashawush, saboda zai me zaka yi tashwishin wani a ciki. Ala amsali haula, fa lidhalika ta'assaru bi buyutillahi wa tahaffazuhu. Saboda malamai yake cewa me ku kula da masallaci, ku kiyaye shi, wa hafazu qarbatuhu wa ta'atihi lillahi wa hasbuhu, kuma ku kula da da'a wa Allah da abin da yake ciki. Fi dalilin ala anna al-iman qawlu alaihi radiyallahu anhu, fa da imani da yake magana manzo Allah da cewa me fa nahahu ay kaffa alaihi salatu wassalam an zajrihi al-arabi, manzo Allah ya hana a kori wannan balarabi, saboda wannan fitsarin zai iya yada shi ko ina, zai zama masa cuta kuma. Manzala ce la tadhuru, ku bar shi. Fa qala jisan wa la tadhuru, ay wa dhalika anna al-insana idha jaa al-hadath aw jaa ma yu'jazu asa'uhu bawlihi fa innahu yusibu al-birda'i wasta'dihu. Kaga me in ya zama fitsarin ya riga ya zo, to zai iya cutar da shi, zai zama masa wani cuta daban da sauransu. Saboda aka ce a bar shi, manzo Allah ya sa aka bar shi, manzo Allah ya ce aka bar shi ya gama fitsari. Fihi mas'alatun, fihi dalilun ala kamar rahmatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ke gwada rahamar manzon Allah da ya zo da shi. Hatta ashaqqu ala hadha ar-rajul an yadurruhu an yastahdiru, fa nahahu as-sahabatu an yakuna sababan fi adahu al-akil muslim. Kaga me manzo Allah ya hana sahabbai kasu mai cutar da dan uwansu musulmi. Na biyu, fihi dalilun ala annahu idza ta'arada al-mafsadatayn, in an ga mas'ala fitina guda biyu, wa kana hunaka mafsadatayn, fa innahu yanbaghi an tuqaddamu al-mafsadatu al-azma wa tatarakkabu al-mafsadatu as-saghira khawfan min al-mafsadati al-uzma. Kaga me in an ga zunubi ba guda biyu, sai a duba wacce ce tafi ɗan sauƙi, sai a rage ta. Sai a ce yanzu ga abu nan ƙarara, wannan abun misali yanzu yau ɗazu ne tambaye ne cewa su shi ya alƙawarin sun yi alƙawari ba za su sake yin zaɓe ba. Ni ce saboda misa, saboda wasu na ganin haka ne. Na ce musu to amma matsalar da ke faruwa, in an zo in zaɓe ya zo, wani ana ganin sa yana da ɓarna da yawa, wani kuma yana da ɗan sauƙi, to wajibi ne ka je ka zaɓi wanda ake ganin mai sauƙin nan, saboda dan al'umma su samu sauƙi a kai. In kuma ka ƙi, sanadiyan ƙuri'anka in ya faɗi, Allah zai tuhume ka akan me yasa baka yi ba. Dole ne kaga, amma asali yin zaɓen a musulunci bai za a ce mai wajibi ba ne ko wani abu, amma zai iya zama wajibi. Asali ai shugaba in ana da tunani da komai, ba za a ce kowa kawai man habba dabba zai je zaɓa ba, sai a bari masu hankali, masu nutsuwa. Kaga inda akwai tunani da komi ko, kaga wannan delegate da ake yin nan, in delegate suka zanna, za a ce to ko yanzu duka jam'iyyun ma babu su, sai zai ce jam'iyyar ƙwaya ɗaya ce kawai za ta zama. Sai delegate nan ba maganan kuɗi ko wani abu, a samu masu hankali masu nutsuwa, in suka zaɓi wani, to shi a ce to kai ne gwamna a Bauchi na shekara 4, mu ga abin da za ka yi. Amma in ba ka yi abin da ya dace, za mu cire ka, sai mu sake sa wani. Kamar ake zaɓen sarki, to haka ya kamata a yi, saboda masu hankali ya kamata a yi su zaɓa. Amma yanzu wanda yake ɗan siyasa, in ya je wajen karuwai zai ce musu shugaban karuwai da ƙuri'anta Da ƙuri'an gwamnan Bauchi ɗaya ne, ba bambanci. In an zo ba za a ce wannan na gwamna ne guda biyu, ita nata ya yi shugaban karuwa ne guda ɗaya za a irga ta ba. A'a, inda aka irga nata ɗaya, haka za a irga nashi ɗaya. A matsayin limamin Bauchi haka nashi ɗaya, ita ma shugaban karuwai nata ɗaya, shugaban barayi in yayi zaɓe shi ma nashi ɗaya, shi ma liman ne nashi ɗaya, Sarkin Bauchi shi ma nashi ɗaya. Kaga wannan akwai wauta a ciki. Shi yasa akwai matsala. Dole kuma dole ne a yi zaɓen, saboda in aka bari fitina ce. To sai buga misali cewa to ai Bauchi ko ka yi zaɓe ko baka yi zaɓe ka san dole dai gwamna dai musulmi ne zai zama na cinsu, amma musulmi ne dai, amma me akwai wanda yake mai dama dama, akwai wanda bai da dama dama. Ko arne ne akwai mai dama dama, akwai wanda bai da dama dama. Dole a duba wanda yake mai sauƙi. Ga wani arne ne shi baya ma cocin ma, baya ma zuwa coci, wani kuma na zuwa coci. To dole ne a ce a zaɓi wanda yake zuwa coci, saboda an ga ya fi kusa da me, da addini. Ko da addini ya lalace, a fi kusa da addini. Shi yasa lokacin da aka yi Rumawa suka yi yaƙi suka ci nasara akan wanda suke mai masu bautan wuta, suka ci nasara akan masu Kiristoci, manzo Allah ya gwada ransa ya ɓaci. Allah ya ce to daga baya za su ci nasara, kuma sun zo sun ci nasara daga baya. To wannan me ke gwada? Shi manzo Allah ya yi gwadan ne me? Saboda yana ganin su sun fi kusa da addini shine. To ba za ka zo ka ce kawai kwata saboda wannan kawai ba za a yi zaɓe ba. A wannan babu tunani a ciki, ba fiqihu a ciki. Amma an ce dukansu mutanen kirki ne, kowanne ana ganin ba matsala, to in baka yi wannan ba za a tuhume ka da wani abu. Dukkansu an gani mutanen kirki ne, a wani da yake jam'iyya kaza haka ne, wani ke jam'iyya kaza, duka mutanen kirki ne, shikenan. A nan kana da dama an kai zaɓe, baka yi ba ma baka da matsala. Saboda me? Ba a ganin matsalar da zai iya faruwa na wani wanda yake mai barna. Amma ƙararragawa ne mutumin banza ne, wani kuma mutumin kirki ne, to ba zai taɓa yiwa ce ba za a zaɓi mutumin kirkin ba. Ko in ka zaɓa za a murɗe, kar ka zaɓa, kai ka sauke hakki ne na kanka. In ka sauke ka tsira a wajen Allah, ba za ka ce Allah ba zai tuhume ka da wani abu wanda yake ciki ba. Shi yasa ka gami akan duba mafsada da maslaha. Wannan mummunan abu ne duka guda biyu, to sai a duba wanda yake mafi sauƙi. A'azamuha bi tariki akaffuhuma, wa hadha al-ma'na al-qa'ida allati taqumu yartakibu al-akaffu ad-dararain, sai a ɗauki wanda yake mafi sauƙi a ciki. Wannan ma daga cikin ka'ida ne da malamai. Dallal hadisu ala annahu idza kana al-inkaru munkar, hadisin ya nuna cewa in dai za ka yi inkarin mummuna abu, yaftadu ila wuqu'il munkar a azamu minhu, akwai kuma munkarin da zai faru sama da shi kuma. Wane asali yanzu matsala ce suke faruwa, in an ce ba su da gonakin da za su yi noma da ɗan sauransu, to sai a samu matsalar da me za su saci abincinku a gonan da komi, to sai ku ɗan bar musu inda za su noma, shikenan magana ya ƙare. Su wane giya suke sha kuma garin musulmai ne, amma in sun sha giya akan huta da sharrinsu, ba su yin sata, ba su cutar da mutane da sauransu, saboda kullum suna shan giyansu. Amma an hana su shan giya za su cutar da mutane ba, to ya ba su su ci gaba da shan giyansu, saboda mai al'umma za su huta da sharrinsu. Amma sharrin yanzu ina yake? Iya su kansu ne kaɗai sharrin. To a nan ana duba haka, wannan barna ne ƙarara, wannan ma kuma barna ne. To amma wannan barnan da ta cutar da mutane, to sai a bar wanda mai ba za ta cutar da mutane ba, shi kansa zai cutar da kansa, shikenan sai a bar shi akai. Saboda Ibn Taymiyya ya ba da fatawa lokacin da Tatar suka aka ci nasara kansu, dan abin da suka rage sai zama nemi kullum suna cikin shan giyansu, su sha giya, su yi rawansu, su yi wake-wakensu. Sai ka ce to ba za a hana su shan giya ba, ai mummunan abu ne da sauransu. Ibn Taymiyya ce a ai yanzu al'umma sun huta da sharrinsu, su sha giya su yi damuwansu, al'umma sun huta da sharrinsu da suke kashe mutane, shikenan aka huta. To wannan ba zai yi a ce da a duba wannan abin da yake ciki. To ana duba irin wannan abin da yake ciki. An yi turkahu halu, kaga mafi girma me a'azamu minhu an yi turka halu li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam nahahu, sai suka bari saboda manzo Allah ya hana su an yazuruhu hadha al-a'rabi hatta la yantashir al-bawl fi al-masjid, kar fitsarin ya watsu a cikin masallaci.
Fa yajtami'u al-mafsadatu minhu. Kaga me? In ruwan da za a sa guga ɗaya ne, yanzu ya wuce guga ɗaya, zai kai guga biyu ko uku. Kaga wannan me ke gwadawa? Dole ana yi ana duba cewan saboda barnan da ke ciki. Ƙarfe nawa ake shiga sallah? Da minti 5. To kaga yana daga cikin abubuwan da me za a duba a ga abin da ke ciki. Malai ce ma ya ta'allaqu bir rajuli nafsuhu fa yastahdiruhu fi bidayati wa minhu ma yata'allaqu bil masjid. Kaga me zai zama zai cutar da kansa kuma zai alaka da cutar da masallaci. Kaga zai cutar da kansa wajen fitsarin, zai kuma bata masallacin wajaje da yawa. Min tisharil bawl, wajen yaduwan fitsari. Faradda nabi sallallahu alaihi ila bina'il munkar ala qawlihi yabulu fil masjid. Sai manzo Allah mai da shi zuwa kan ya fitsari a masallacin kadai ya fi sauƙi a ciki abin da yake ciki. Tantaha sun majala nabi zalika fa qala, sai manzo Allah ya zanna mai ala kauni muntashir fil masjid wa hiya istiqal wal a'zam min hadar riwayatan, abin da ya zo ciki. Faraddahu wa bayyana anna nabi sallama li masjid arqa'ahu alaihi sijil min ma, sai aka sa kawo ruwa a buta aka zo aka mi aka zo a guga aka zo aka zo fa da abi zawdin min ma'in fa haraqahu alaihi, sai aka zo aka zuba wajen. Kaga me? Albaulu najasun wa hadha muhallul ijma'i bainal ulama. Shi fitsari najasa ne, shine ijma'i wajen malamai. Tahiruhu bil ma, amma an wanke shi da ruwa ya zama tsarki shikenan. Anna tuhurul bawl aslan fihi an takuna bil ma, azali tsarkin ruwa fitsari shine me? Ba ce a ɗaya da kasan wajen a fitar ba, a sai aka zuba ruwa shikenan. A yanzu ruwan da aka zuba yafi me? Yafi fitsarin yawa, sai zama ya bashi tsarki. Wa hadhihi al-aslu amun fi najasi, shine abin da yake najasa duka abin da yake ciki bil ma, a cire da ruwa. Anna al-bawl idza kana al-ardu fa innahu yatahharu bil ma, in ya zama kasa ne za a wanke shi da ruwa. Wala tutahharu shamsu, rana ba zai wanke shi ba. Wa hadha huwa al-madhhab al-jamhur, shine mazhaban malamai duka suke ciki, khilafan lil hanafiyya, amma banda hanafiyya alladhina yarawna annahu idza kashafa al-mawdu' wa tabakkara an-najasatu annahu yahkumu bit taharati. In aka ce to riga ne yaro ya fitsari akai, sai aka ajiye shi a rana, ya ranan ya zama ya busar da shi ma ba ga wajen ba, sai suka ce to ba matsala a ciki. To amma abin da yake akwai shine a wanke shi, shine abin da yake fi rabi annahu fi dalilun ala anna najasatu tutahharu bil aksari wa tudau hadhalika, ana mi wanke shi da mai mafi yawa da sauransu, da abin da yake ciki da sauransu. Kaga daga cikin abubuwan da aka samu, manzo Allah ya ce idza stayqaza ahadukum min nawmihi falyaghsilu bi yadayhi salasa marrat salasan. Mun bayani akan wannan hadisin da ya wuce baya. Kaga yana yi ne yana tunanin ko akwai najasan. An yamsiku ghasalu bil ma'i wa sabbahu an najasati mislu zalika, sai ya zuba fitsarin abin da yake ciki da sauransu. Kaga manzo Allah ya ce me yasa aka kira shi, sai masa nasiha, shikenan magana ya kare. Wanda za mu zo mu ji magana a baya a ƙarshe akai wanda yake da alaka da shi in an je kitabus sala dai sake kawo shi kuma abincin din ma zai wani bayani daban da yake ciki. Sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure mana roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Akwai sauran hadisi ƙwaya ɗaya a cikin kitab ɗin wanda yake da alaƙa da alfitratu kamsun kam au kamsun min alfitra, yana da alaƙa da dogon bayani sosai. Da na so mu karasa kitab ɗin yau amma ba zai yi ba saboda shi ma yana da buƙatuwa zuwa ga wasu bayanan da za mu buƙaci zuwa gare su. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Kowa da ke da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidajenmu. Ya Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah muna roƙonka kowa na da bukatun sa na alheri Allah ya biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah ka zuba mana alheri a gidajen mu zubawa, Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Ya Allah ka ba mu damana mai albarka, ya Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu ruwa mai tsafta ba ruwa mai rusau ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.